Kai tsaye kenan tare da babban mai bawa gwamnan jihar Kano shawara ta musamman akan harkokin kafafen yatsa labarai, wato Honorable Jamilu Abubakar Ɗanbatta. Mai girma babban mataimaki na mai girma gwamna akan kafar yatsa labarai, mun ji daɗi da Allah ya haɗa mu da kai yanzu, domin dama akwai abubuwan da muke so mu ji daga gare ka. A daren jiya mun ji wasu abubuwa sun yawo sosai a kafafen yatsa labarai, musamman da na zamani da kuma wanda suke na rediyo, cewa akwai sanata mai wakiltar Kano ta Arewa, Sanata Barau Jibrin Maliya, wasu kungiyoyi sun kai mai ziyara, wanda muke jin labarin cewa akwai wasu magana da ya dan faɗa dangane da shari'ar da ke gudana a jihar Kano. To amma duk da dai a wayewar garin yau mun ji ta bakin wasu masu magana da yawunsa suna nuna su ba san ma da magana ba, kacokan dai sun ma barranta shi da wannan magana cewa bai faɗa ba, bai san an yi ba. To hakan da yasa kai kuma a matsayinka na babban mai bawa gwamnan jihar Kano shawara ta musamman a kan harkokin kafafen yatsa labarai, muka so mu ji ta bakin ka dangane da irin wannan abubuwa, tunda mun ga abin yana ta yawo tun daren jiya zuwa wayewar garin yau a kafafen yatsa labarai na zamani da kuma wanda suke na gidajen rediyo.
Ta'awuzu billahi samiul alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko sunana Jamilu Abubakar Ɗanbatta, mai ba gwamnan Kano shawara na musamman a harkar kafafen sadarwa. A babu shakka kosa wannan magana tun a daren jiya ni ma aka gaya mun, kuma na bibiya na kuma gani. Amma ka san mu a zahiri ba ma yin aiki da wai sai mun yi bincike. A ƙoƙarina na bincike da in tabbatar da sahihancin labarin, cikin ikon Allah sai ma na ci karo da mai magana da shi yawunsa, shi Sanata Barau Jibrin Maliya, mataimakin shugaban majalisar dattawa kenan na ƙasa baki ɗaya, ya baranta kansu da wannan magana. Domin magana ta shari'a, duk wani mutum da ya ce da kai zai sa ka bakinsa a abin da yake a gaban shari'a, kai ka san kuskure ne. So ina son tabbatarwa da al'ummar jihar Kano wannan magana su sun baranta kansu da ita. So da haka Sanata Barau Jibrin ɗan jihar Kano ne, mai kishin jihar Kano ne, kuma ya san cewa yau dai gwamnatin da ake ciki ta Injiniya Abba Kabir Yusuf alkhairi ne take wanzarwa. Daga rantsuwar Abba Kabir Yusuf zuwa yau a matsayin gwamnan jihar Kano, akalla sanata sun shigo garin nan kusan sau biyu ko uku, kuma duk wanda ya gan shi da Injiniya Abba Kabir Yusuf da alaƙar da take tsakanin kyakkyawa, ya san cewa zancen ma a jingina sanata wannan magana bai ma taso ba. To muhallin shashida dai ina son gaya mutane, musamman al'ummar jihar Kano, musamman 'ya'yan Kwankwasiya, su sani cewa magana shari'a babu wani mutum da zai shigo irin wannan kafar ya shiga cikin magana shari'a ya shiga. Amma mu muna da kyakkyawan yaƙini na fatan alkhairi a wannan shari'a da ake, bi izinin lahi ta'ala mu muke da nasara a cikin wannan shari'a insha Allah.
To mai girma, kamar yadda ke wannan maganar, wasu da yawa za su iya cewa mai bi ko wannan sanata ya yi wannan maganar kawai yana duba cewa alakarsa da tsarin Kwankwasiya ne, kuma da wata alaka da ta wuce tsakaninsa da gwamnatin da ta shuɗe. Wasu za su tunanin cewa ko hakan ne yasa suka yi farar da baka kafin ma abin ya amsu ko ina suka fito suka cewa sun janye wannan zance, in ma akwai yiwuwar sun faɗa.
Abin da ya fi kyautuwa shine su jira ya faɗi abin. Idan da ya faɗi abin, in suka faɗa ba laifi ba ne ba. Amma yanzu me amfanin irin wannan? Sun faɗa, mai magana da yawunsa shi kuma ya ce ba su san magana ba. So ina kira ga al'ummar jihar Kano da su kwantar da hankalinsu. Kyakkyawar alaƙa ta zumunci tsakanin Sanata Barau Jibrin Maliya da kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf, mai girma zababben gwamnan jihar Kano, tana nan da kyau. Waccan magana jingina masa aka yi, kuma wanda duk suka saka abin ma don su bata alakar, mu mun san ba haka zancen yake ba. Ina ƙarshe ina yi wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano fatan alkhairi, fatan nasara a dukkan abin da ya sa a gaba.
A kafin katse ka, ranka ya daɗe, al'ummar jihar Kano, musamman 'yan jam'iyyar NNPP wanda suka fito kwai da kwarkwata suka zaɓi wannan gwamnati, kuma a gabar da ake ciki yanzu suna na'am sun gamsu da irin tafi da gwamnati da bai girma gwamnan jihar Kano yake yi. A wannan gaba tun da mun same ka, za mu so mu ji wasu bayanai ko kuma wasu maganganu masu daɗi wanda dama akan su kuke, a ƙara yaba wa mutane kuma a ƙara jan hankalin su cewa su ci gaba da yi wa gwamnati addu'a, don cewa har yanzu gwamnati ba ta kwana 100 ba, kuma akwai muhimman ayyuka wanda nan da cikar kwana 100 za a fito za a bayyana su, wasu an gama, wasu kuma za a sa ɗan ba na fara yin su a jihar Kano.
Wato na so a ce ka ɗan yi haƙuri. Yau saura kwana 21. 21 shine ya rage in Allah ya da al'ummar jihar Kano.
Su gani da idonsu, su taka da kafarsu, su taba da hannunsu. Ba Injiniya Abba Kabir Yusuf ba wasa ya zo ba, aiki ya zo wa al'ummar jihar Kano. Cikin wannan kwanakin kafin lokacin, insha Allahu, bayan mun fitar da abin da mutane suka taka, wanda ma ba sa nan, za mu fitar da abin through print medias, mu saki da video clips da komai, wanda kowa zai komin kinka da wannan gwamnatin Allah da sai ka, in dai kana kishin jihar Kano, sai ka yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf addu'a da mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo. Ƙarshe, ina so in yi amfani da wannan dama in miƙa godiya ta musamman ga al'ummar jihar Kano, maza da mata, yara da manya, bisa addu'o'i da fatan alkhairi da suke wa mai girma gwamnan jihar Kano da gwamnatinsa, musamman duk da irin kulumboto da 'yan bana na iya suke tayi, suna bita da kulle, amma da alhamdulillah, abin sha'awa, al'ummar jihar Kano masu kishi suna cewa wannan sabuwar gwamnati addu'a tare da fatan nasara. Ko yanzu da ka gani mun fito daga nan, daga meeting muka fito. Alhamdulillah, ni memba ne na wannan kwamiti da mai girma gwamnan jihar Kano ya kafa na Verification and Screening Committee. Kuma ba komai bane ba akan maganar wannan ma'aikata 10,800 da aka ɗauka, wanda da yawa ca suke korarsa za a yi, korarsa za a yi korar, amma a adalci na mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ce bari ya kafa wannan kwamitin, kwamitin ya zauna ya duba da ɗaukar da hanyar da aka bi wajen ɗaukar, da yadda aka yi, da yadda aka shigo, daga lokacin da aka yi, ya yi daidai, duk abin da ya daidai, kwamiti ya ba shi report. So ina son mutane su kyautata wa gwamnati zato kuma su yi wa gwamnatin jihar Kano fatan alkhairi. Na gode jama'a, assalamu.